Account ɗin in gwada maka yanda za ka yi authentication. Kaga kamar yana haka ko? A nan kawai za ka danna sign. Na ga duk ka yi wannan step ɗin, zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka, yauwa, bayan ka yi wannan, in ya yi passing succeed, za su tura maka a email. So bari in shiga wannan email ɗin in ɗauko wannan demonstration wato account ɗina ne saboda mutane masu yawan tambayoyi da sauran abubuwa. Kaga gashi ko? Sai in copy wannan, duk da na kai ma ka yi nan. Gashi nan. Alal misali, gashi na pasting ko, sai ce mun "Please install Google Authenticator." Kawai sai in danna continue. So wannan code ɗin ba sai in kwashe suna haka. Ina kwashe su, ka gani ko? Sai in tafi cikin authenticator ɗina. In na tafi cikin authenticator, na authenticator, yauwa, ga tawa nan wurin, ka gani ko? So idan na buɗe ta, sai in zo nan wurin, sai in danna add ɗin nan. Idan na danna add ɗin, ka gani, zai kawo man scan QR ko kuma enter zip code. Sai in danna haka. A nan wurin kawai sai in sanya, sorry, Bybit ba. Nan wurin kuma sai wannan code ɗin, wa'annan code ɗin su ne za ka kwafo nan wurin haka. Haka ka kwafo su ko ka kwafe shi, sai ka zo ka sa shi nan ɗin haka. Da ka sa shi, sai ka danna add nan wurin add. Kana danna wannan add ɗin, kawai za ka ga buɗe maka nan. Sai kai sauri, za ka ga wannan ya riga ya wuce. Za ka ga kawai authenticator ɗin yana wucewa da gudu. So in ka kwafe shi haka, sai ka danna next, sai ka sanya wannan code ɗin authenticator ɗin. Kaga zai ce maka ganin authentication successful. Shikenan kawai fa za ka ga can yayi. Nan kawai password ɗina zan yi login ni in koma cikin nawa. Shikenan.